Wannan bidiyo akan content creators zan yi shi. Da yawa mutane zaka ji suna min tambayoyi, suna cewa, "Madi, shafi na baya tafiya ko baya gudu, su sun gaji, sun yi kaza, sun yi kaza." To bari mu gaya muku gaskiya abin da yake faruwa. A harkar content creation akwai consistency. Ko mu kanmu idan kuna kallon bidiyon mu, za ku ga kusan kullum sai mun saka bidiyo. To amma wani idan ya saka bidiyo sai ya kwana ɗaya, biyu, uku bai taɓa pejin nan ba, sai can wani lokaci ya zo, wani kuma sai bayan sati ɗaya. To kaga wannan abun ba zai yi ba. In dai wannan layin zaka bi, to shafin ka zaka yi shekara 10 ma ba zai je ko ina ba. Ana son consistency. Idan shafin ka ya ginu, to sai ka fara wannan tsallake tsallaken. In ka ga dama ka yi bidiyo sau ɗaya a sati. To wannan shine. Sannan kuma abu na biyu shine, dole fa sai mutum ya dage da addu'a. Ba wai haka kawai wai ƙoƙarin ka ba ne yake bayarwa, saboda akwai abin da da ka gani ka san kawai Allah ne ya maka, ba wai ƙoƙarin ka ba ne. So wannan shine shawarar da zan ba wa mutane: a dage a dinka saka kaya, sannan a dinka yin weekly challenge kamar mutanen da suke yin Facebook. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon da na sanar da ku, ina roƙon alfarma ku min sharing yanda zai je gurin content creators da yawa. Hakan zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Na gode.